سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المهجلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Yau za mu karanta tarihin wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah wanda ake kiran shi Suraqatu bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Wannan Suraqatu bin Malik, kamar yadda kowa ya sani, wato babba ne daga cikin sahabban manzon Allah, wanda duk wanda ya karanta tarihin kissar hijiran manzon Allah zai ga cewa shine wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da niyyar ya ribatu da kashe manzon Allah ko kuma kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mala ya ce, Abbar Quraishin zata sabahin wajlatan maza'uratin. Faqad sara fi aidiyatiha anna Muhammadan qad baraha Makkata. Wato Qurayshawa sun wayi gari a cikin wani yanayi na firgici da ban tsoro. Me abin da ya tayi musu da hankali shine sun wayi gari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Maka a cikin duhun dare. Falam yusaddiq zuwa ma'u Quraishin naba'a, amma shugabannin Qurayshawa ba su gaskata labarin ba, saboda suna ganin ba ta yanda za a yi a yanda suka sa masu gadi, suka sa tsaro, a ce har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iya barin Makka. Wandafa'u ya baha suna anan nabi fi kulli darin min duri Bani Hashim. Suka tafi suka ringa neman manzon Allah gida gida daga cikin gidajen Bani Hashim. Wa yunshidunahu fi kulli baitin min buyuti ashabihi. Suka ringa bi gidajen sahabbansa suna binciken ko za su same shi. Hatta atau manzila Abi Bakarin fa kharajat ilaihim ibnatuhu Asma. Har suka je gidan babban sahaban nan nasa, babban abokinsa, shine Sayyidina Abubakar. Suna zuwa gidan sai yar Sayyidina Abubakar wadda ake kira Asma'u ta fito. Faqala laha Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce mata: "Aina abuki ya bint, ina babanki yake?" Faqala, ta ce: "La adri aina huwa al'an, ban san inda yake ba yanzu." Kaga ba ta ƙarya ba, domin ta san sun fita da manzon Allah. To in ta ce sun fita da manzon Allah, ta tona asirin babanta. Idan kuma ta ce bata san inda yake ba, ta yi ƙarya. Sai ta hikima ta ce: "La adri aina huwa al'ana, ban san a inda yake ba yanzu." Kaga bata yi ƙarya ba, kuma bata tona asirin babanta ba. Farafa'a yadahu wa ladama khaddaha ladamatan ahawat bi qirdiha alal ardi. Shikenan ya gaura mata mari saboda zalunci. Wannan marin ya ɗimata da ita. Junna jununu zu'ama Quraishin hina aiqanu anna Muhammadan ghadara Makkata. Wato hauka na shugabannin Qurayshawa ya tashi lokacin da suka tabbatar lalle fa manzon Allah ya ban Maka. Wajannadu kulla man ladaihim min qufatil athari litahdid ad-dariqi alladhi salakahu wa madaw ma'ahum yabhasuna anhu. Daga nan suka haɗa runduna ta mutanen da suka iya bincike da iya bin sawu domin su je su ga ina manzon Allah ya bi. Faqala lahum qufatul athari, wasu daga cikin masu bin sawu, domin a da akwai mutanen da su gwanaye ne wajen iya bin sawun mutum. Idan aka ce ko ɓarawo an yi sata, to sun san yadda za su bi sawun ɓarawon nan su gano shi duk inda yake. Da yawa kuma in suka ce ya bi guri kaza, sai ka samu haka ne, saboda suna da wani irin abu kamar asiri ko wankin ido. Ko da an yi iska, sawu ya ɓace, to su suna da hanyoyin da suke bi su gane cewa ga inda ya bi har aje a tadda shi. To sai suka tabbatar cewa lallai, wato lallai Annabi sallama bayan sun yi nisa a tafiya tare da Qurayshawa da manya-manyan su, lallai Annabi bai wuce nan wajen ba. Wallahi ma jawaza sahibukum hazal ghar. Suka zo daidai wannan kogo suka ce lallai wannan da kuke nema bai wuce wannan gurin ba.
Walam yakun ha'ula'i mukhti'ina fi ma qaluhu li Quraish. Sannan wa'annan mutane ƙwararru wajen bin sawu ba su taɓa yin kuskure a cikin abin da suke faɗa akan Qurayshawa, abin da suka faɗa a Qurayshawa ba. Saboda haka faqad kana Muhammadun wa sahibuhu fi dakhilil gari, kuma ya kasance manzon Allah sallama da abokinsa Sayyidina Abubakar suna cikin wannan kogo. Wa kanat Quraishun taqifu fawqa ra'asayhima hatta anna as-Siddiq ra'a aqdamal qaumi tataharraku fawqa al-ghari fadam'at aynahu. Aka ce Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, yana ganin wa'annan mutane da suka taho neman manzon Allah, gashi nan yana kallon kafafuwansu domin sun zo gab da su, suna bakin kogon. Da haka Sayyidina Abubakar yana ganin haka kawai sai idan shi ya fara zubar da hawaye. Fa nazara ilaihi rasul, sai manzo Allah sallama ya kalle shi nazarata hubbin wa rifqin wa itabin, kallo na soyayya, kallo na tausayawa, kallo na kulawa. Faha masa Siddiqu qa'ilan, sai na Abubakar Siddiqu sai ya magana a hankali, sai ya ce: "Wallahi ma ala nafsi abki." Ya ce: "Wallahi ba ina kuka ne saboda kaina ba, walakin makhafata an ara fika makruhan ya Rasulallah. Abinda yake sa ni kuka, ba na son in ga wani abu mara kyau ya same ka ya manzon Allah." Faqala lahu rasulul karim mudma'inna, manzo Allah sallama sai ya faɗa mishi a nitse, domin shi manzo Allah bai taɓa jin tsoron kowa ba. Annabi bai taɓa firgita ba, bai taɓa jin tsoro ba. Allah bai halarci zuciyar manzon Allah ta ji tsoro ba. Da haka a nitsa annabi yake. Sai ya ce mishi: "La tahzan ya Ababakar, fa inna Allah ma'ana." Kada kai bakin ciki, lalle Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu sakinata ala qalbi Siddiq, saka sai Allah ya saukar da nutsuwa akan zuciyar Sayyidina Abubakar Siddiq. Waraha yanzuru ila aqdamil qaumi, ya ci gaba yana duba zuwa kafafuwan wa'annan mutane. Sun maƙala: "Ya Rasulullah," sai ya ce: "Ya manzon Allah, law anna ahadahum nazara ila mawdi'i qadamaihi la ra'ana." Da ce ɗayan su zai duba zuwa inda sawunsa yake takawa da ya gamu. Faqala lahu rasul, sai manzo Allah ya ce masa: "Ma zannuka ya Ababakar bi isnaini Allahu salisuhuma?" Me kake zato da mutum biyan da Allah shine na ukun su? Ba abin da zai same su, Allah zai tsare su. Wa huna sami'a fatan min Quraishin yaqulu lil qawm, daga nan sai suka ji wani saurayi daga Qurayshawa yana cewa: "Halummu ila al-ghari nanzur fihi." Ku zo mu shiga cikin kogon mu duba mu ga abin da yake cikin sa. Faqala lahu Umayyah bin Khalaf, Umayyah bin Khalaf ya faɗa sakiran, yana mai kamar cikin izgili, yace: "Alam tara ila hazal ankabut allazi ashasha ala babihi?" Shin baka ga wannan gizo-gizo yayi yana a ƙofar abin ba? Saboda me? Karama irin ta manzo Allah da mu'jiza irin tasa. Saboda haka sai ya zama wato gizo-gizo ya zo ya yi irin wannan yanar. Za ku duk inda ka ga yana, ka san an daɗe ba a shiga ba, domin da an shiga wannan yanar za ta kauce. An gane? Sai yake cewa: "Wallahi innahu aqdamu min miladi Muhammadin." Ai wannan yanar da kake gani, daɗewata tana nan, ina jin tun kafin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ghaira anna Aba Jahalin qala: "Wallata wal Uzza." Sai dai Abu Jahal, babban fir'aunin zamanin annabi, sai ya ce: "Na rantse da Lata da Uzza, inni la ahsabahu qariban minna yasma'u ma naqulu wa yara ma nasna'u." Lalle ni ina jifa a jikina, ina zaton yana nan kusa da mu, kai yana ma ganin mu, yana jin mu. Allahu akbar. Walakin sihirahu rana ala absarina. Yace sai dai sihirinsa, yana nufin sihirin manzon Allah, wai tsafi manzon Allah yake yi, ya rufe idan mu, ba zai magani ba, za mu gan shi ba. Bai da anna Quraishan lam tamyadaha min amril usuri ala Muhammadin wa lam yansani azmuha an malahaqatihi. Sai dai cewa lallai su Qurayshawa ba su zare hannunsu akan lamarin masu bincike su gano manzon Allah ba, kuma sun ci gaba da bibiyar duk inda za a gano manzon Allah, ba su koma domin su kyare manzon Allah sallallahu ba. Fa'ala fil qaba'il muntashirati ala ul dariqi baina Makkata wal Madina. Sai suka ringa yada maganganu a cikin kabilu daban-daban, suka sa aka yi kuwa Duk garuruwan da suke tsakanin Makka da Madina suka yi kuwa. Me suka faɗa? Anna man ya'tiya habi Muhammadin hayyan aw mayitan falahu mi'atu min kara'imil ibli. Duk wanda ya zo da manzon Allah, dead or alive, ko a raye ko a mace, to za su bashi manya-manyan raƙuma guda 100. Kamar yanzu ne fa a ce a ɗauko manya-manyan motoci, su ne abin hawa masu tsada na wannan lokacin, a ce za a baka guda 100. Haka ai dole hankali ya tashi. To lokacin da suka faɗi wannan yekuwa cewa duk wanda ya zo da manzon Allah ga abin da za a bashi, kana Suraqatu bin Malik al-Mudlaji fi nadiyyin min andiyati qaumihi. Suraqatu yana cikin mutanensa, yana cikin kabilinsa, wato fi Fudaidin qariba min Makata, a wani gari wanda ke kusa da Makka. Fa idza bi rasulin min rusul Quraishin yadkhulu alaihim wa yazi'u fihim naba'al ja'izati. Sai ga wani mutum daga cikin manzannin Qurayshawa ya zo gurin su, yana ba su labarin kyautar da Qurayshawa suka sa ga duk wanda ya kamo manzon Allah ko ya kashe shi ya kawo gawarsa. Don haka lokacin da Suraqatu ya ji wannan, fama kada Suraqatu ya sama'u bin nuqil mi'ati hatta ashra abat ilaiha adma'uhu. Yana jin labarin wa'annan taguwa guda 100 ko raƙuma guda 100 da zai samu in ya kamo manzon Allah, kawai sai ya ji kwaɗayin lalle shi zai kamo wannan. Washtadda alaiha hirsuhu, tsananin kwaɗayinsa ya tsananta akan yadda zai samu wannan kyauta. Walakinahu dabada nafsahu falam yafu bi kalimatin wahidatin alla ta taharraka adma'ul akharin. Amma ya jin haka sai ya basar, wai saboda kada ya nuna kwaɗayinsa, wani ma shi ma ya nuna kwaɗayi su fita su nema tare. Kawai irin abin na anima ban dama, kawai ya share ya ci gaba da harkokinsa. Wa qabla an yanhada Suraqatu min majlisihi dakhala ala an-nabiyyi rajulun min qaumihi wa qala. Kafin Suraqatu ya tashi daga wannan mazaunin nasa ya je ya ci gaba da neman manzon Allah, sai wani mutum daga cikin mutanensa sai ya zo ya ce, wallahi laqad marra biya la'ana salasatu rijalin wa inni la azunnuhum Muhammadan wa Ababakar wa daliluhuma. Ai ku na ga wasu mutum uku sun wuce, kuma ina zaton Annabi Muhammad ne da Sayyidina Abubakar da wanda yake masa jagora. An gane ko? Sai zo yake faɗawa su Suraqatu a majalisar da suke hira. Faqala Suraqatu, sai Suraqatu ya ce, bal hum banu fulani. Sai ce, a ba su ba ne, ai kabila suwana ne. Madau ya bahasuna an naqati lahum adalluha, suna neman wata taguwa su ce da ta bata. Me yasa ya faɗa haka? Dan ya basar da mutane. Shi dai baya so wani ya ji, ya fi so shi ya samu. Ka san shi dan adam, innahu lihubbil khairi la shadid, shi dan adam yana son alkhairi. Faqala ar-rajulu la'allahum kazalika, sai ce to wataƙila haka ne. Wasa kata sai shu. Summa makasa Suraqatu qalilan hatta la yasira qiyamuhu ahadan mimman fin nadiya. Suraqatu ya ɗan zauna kaɗan, saboda haka bayan an zauna kaɗan kawai sai kuma ya tashi. Falamma da khala alqawm fi hadisin akhara an salla min bainihim. Lokacin da mutane suka shiga labarin wani abin daban, sai ya silale a tsakanin su, wa maza khafifan, ya tafi a hankali, musira'an ila baiti, ya saurayi ya tafi gidansa. Wa asara li jariyatihi bi an tukhrija lahu farsahu, ya gaya wa wato kuyangarsa ta fitan masa da ainihin dokinsa, fi gaflatin min a'yunin nasi, amma yanda mutane ba za su gane ba. Wa an tartabidahu lahu fi baɗin alwadi, san ta kai shi wani guri da zai ta daure mishi a wannan wajen. Wa amara gulamahu bi an ya'idda lahu silahahu, sai ya ɗauki makaminsa ya ba wani yaronsa. Duk wannan yana yi ne saboda kan mutane su gane, saboda kada wani ya je ya samu. An gane ko? Shi dan adam haka yake, haka muke duka ga Allah ya dace. In alheri ya zo, so kake kai ka samu kai kadai. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa innal insana khuliqa halu'a, ko za masahu sharru jazua wa za masahu alkhairu manu'a illa lil musallina. Eh, masu sallah, masu imani su ne kadai ba su da irin wannan halin. Dan adam in alheri ya zo sai ka ji yayi gum. Eh, amma idan sharri ya zo, duk majalisar da ya zauna sai kuka, kai ana cikin kaza kaza, ai ana cikin damuwa, ana kaza ana kaza. To dan adam haka Allah ya halicce mu, Allah ya ba mu dacewa. To haka yayi haka ne don ka a gane. Dan haka bayan ta tafi da ainihin wato makaminsa, wancan kuma ya tafi da wannan ɗinsa, sai ce ta aje wannan makamin kusa da doki. Labisa Suraqatu la'amatahu wa taqallada silahahu. Suraqatu ya sanya wato rigar yaƙinsa, silke a jikinsa. Shi silke wani abu ne da ake yin shi, in ka je gidan makama za ka gan shi.
Kamar zobe zobe ake yi, da shi ake yin riga. Hikimarsa shine aka harbe ka da kibiya, to wannan zoben sai ya riƙe kibiya, ba zai shiga jikinka ba. To sai ya sa shi a jikinsa, sannan sai ya je ya hau dokinsa, ya ɗauki makaminsa ya tafi. Me yasa ya tafi? Saboda ya je ya samu rabauta da kamo manzon Allah ko kashe shi. Kana Suraqatu bin Malik farisa min fursani qaumihi ma'adudina. Shi Suraqatun nan wato gwarzo ne, mayaki daga cikin mayaka na mutanensa. Da wila da kamati, mutum ne mai tsawo, azimal hamati, mai babban kai, basiran bi iktifa'il athari, wanda kuma yake mai basira, ƙwararre wajen bibiyar sawu, saburan ala ahwal durqi, sannan mutum ne mai iya juriya da haƙuri akan duk abin da zai samu akan hanya, kwazazzabo da lungu da saƙo da hawa da sauka da rana ba sa hana shi tafiya, mutum ne mai juriya. Wa kana ila zalika kullihi ariban labiban sha'iran. Duk bayan wannan kuma mutum ne mai wato cikakken hankali, sannan sha'iri ne, mutum ne mai nutsuwa. Wa kanat farasuhu min itaqil khayli, sannan dokinsa yana daga cikin zababbun dawaki wanda ake ji da su. Lakan maza Suraqatu ya dawil arda tayyan, lakinnahu ma labisa an atharat bihi farasahu wa saqada an sahawatiha, fatasha'ama min zalika wa qala ma haza tabban laki min farsin. Zai samu yana tafiya, ya kwana yana tafiya, yana tafiya, ya shiga daji, ya hau nan, ya faɗa nan, ya gangara nan, yana ta neman manzon Allah, yana bin sawunsu, har sai da ya zo wani guri da wannan dokin nasa ya samu matsala. Wannan matsalar sai ta mishi da hankali, kica tabban laki, kai kai cankiya wannan doki, me yasa miki haka? Wa ala zahariha ghayra annahu lam yadu ba'idan hatta asarat bihi maratan ukhra. Yana cikin haka wannan dokin ta sake samun matsala, fazdada tasha'uman, ya sake ɓacin rai da damuwa akan wannan abin. Wa hamma bir ruju'i, kai har yayi niyyar ma zai dawo, fama raddahu an hammihi illa dama'uhu bin nuqil mi'ati. Yayi niyyar zai dawo, amma da ya tuna wannan taguwa guda 100 da za a bashi, sai ya ce kai, ai bari ya koma da wata ya sa'a ya samu wannan kuɗin. Allah ba mu dacewa. Lam yabta'ir Suraqatu kasiran an makani usuri farsihi hatta absara Muhammadan wa sahibaihi. Bai daɗe ba daga gurin da wannan dokin nashi ya samu wannan matsalar, kawai sai ya hango manzon Allah da abokinsa Sayyidina Abubakar da abokin tafiya nan tasu. Famar da yadahu ila qausihi, da aka sai ya sa hannu ya ɗauko kibiyarsa, lakin na yadahu jamadat fi makaniha. Ai yana haka zai ɗauko wannan kibiyar, sai hannun ya sandare. Ina da ko shine asalin sagau aka maka Allah. Aka kalla muna bara sagau. Akwai wani asiri ake cewa sagau ko? To wannan sagau ne na Allah. Naka yana sa hannu zai ɗauko kiba, kawai sai hannun ya sandare a inda yake. Wa zalika li'annahu ra'a qawa'im farsihi nasihu fil ardi. Kuma sai ya ga wato ƙafafuwan dokinsa kuma suna nitsewa a cikin ƙasa. Waddukhanu yatasa'adu min bayni yadayha wa yugaddi ainihi wa ainaiha. Kuma sai Allah ya turo da wani hayaki yana rufe idanun dokin da idanunsa, ba za su ga gabansa ba. Aikin Allah kenan. Eh, an taɓo ɗan gatan Allah, manzan Allah. Fada fa'al farasa fa iza hiya qad rasakat, sai ya tunkuɗa dokin ya motsa, sai ya ga wannan dokin yana ƙara nutsewa fil ardi, a cikin ƙasa, ka annama sumirat fiha bi masamira min hadidin, kamar an kamo ta da wani abu na ƙarfe ana nutsar da ita. Faltafata ila rasul sallallahu alaihi wasallam wa sahibihi wa qala bi sautin bari'in, sai ya juya ya kalli manzon Allah da abokinsa da ainihin sauti ƙasa-ƙasa, ya haza ne ud'uwa li rabbukuma an yudlika qawa'ima farsi. Ya gano wannan aikin Allah ne, sai ya ce ya manzon Allah, ya ambaci sunan shi, ya ce ina so ya ku wa'annan mutane guda biyu, ya haza ne, ku roƙa min Ubangijinku ya saka min ƙafafuwan dokina, wala kuma alayya an akufa an kuma na muku alƙawarin ba zan biyo ku ba, zan kame daga barinku. Fada alahu rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya addu'a, fa adaraka Allahu lahu qawa'ima farsihi, kawai sai gashi an saki kafafuwan dokin.
An gane ku? Lakinna adma'ahu ma labisat an taharrakat min jadidin fadafa farasahu nahawahuma. Har ya haƙura fa zai koma baya, kawai sai tuno raƙumi guda 100, ina sai ƙara komawa gurin manzon Allah. Ɗan adam akwai kwaɗayi ai da yawa. Ɗan adam wajen neman abin da zai ci yake haɗuwa da abin da zai cinye shi, ba haka ba ne? Allah ya kiyaye mu. Shi yasa an kana neman abinci to ka ba a hankali. To da ya tuna wannan sai ce kai, doki 100, haba, sai sake koma ya bi manzon Allah. An gane ku? Fada alahu rasulu sallallahu alaihi wasallama, bayan manzon ya addu'a an sake su, sai tunanin sai ƙara komawa. Fasahat qawa'imuhuma hazihi almarata akasara min zi qabl, saboda sai dokin ya ƙara nitsewa a ƙasa fiye da yanda yayi da farko. Fastagasa bihima, ya sake neman taimakon su. Wa qala ilaykuma zadi wa mata'i wa silahi fakuzahu wa lakuma alayya ahadullahi an arudda ankuma min wara'i minan nasi. A karo na biyu sai ce ya Rasulallah, ba wai ambatan sunan shi ba, mu ne muke cewa ya manzan Allah, saboda ba za mu iya kira manzan Allah da wani suna in ba wannan ba. Sai ya ce ku yi min addu'a wannan dokin nawa ya kuɓuta, na yi alkawarin guzirina da na taho da shi zan ba ku. Ina fata an gane. An gane? Sai ya ce zan ba ku guzirina, sannan zan ba ku abubuwan da na taho da su, sannan zan ba ku makamina duk ku riƙe, sannan na muku alkawarin in na koma ga hanya duk mutanen da suka taho neman ku zan mai da su. Faƙala lahu, sai manzon Allah da sayyidina Abubakar suka ce masa la hajata lana bi zadika wa mata'ika, ba mu da buƙatar guzurinka da abin amfaninka, walakin rudda annan nasa, abin da muke so kawai duk mutanen da suka taho neman mu kamar yadda su. Summa da alahu rasul sallama fantalaqat farasahu, sai annabi ya addu'a, sai wato dokin nan nasa sai aka sake shi. Falamma hamma bil audati nadahum qa'ilan, lokacin da ya niyya zai koma sai kira su yana cewa, an gane ku, tazayyasu ukallimukum fa wallahi la ya'tikum minni shay'un takrahunahu. Sai ce ku saurara, ina son in magana da ku, wallahi ba abin da zai sake zuwa daga gare ni wanda zai cutar da ku. Faqala lahu ma tabtagi minna, sai na rasulullahi ya ce me kake nema a wajenmu? Faqala, haka tasniya ne, saboda haka da sayyidina Abubakar ake nufi da sayyidina Rasulullahi. Suka ce me kake nema a wajen? Faqala, sai ce wallahi ya Muhammadu, ina rantsuwa da Allah ya manzan Allah, inni la a'lamu annahu sayadhharu dinuka wa ya'lu amruka fa ahidni, lallai na tabbatar na sani Allah sai ya bayyana da addininka, al'amarinka sai ya ɗaukaka. Ina son kai min alƙawari, idza ataituka fi mulkika an tukarimani wa katubli bizalika, idan na zo gurinka bayan mulkinka ya tabbata to ka girmama ni kuma ka rubuta min a rubuce. Fa amara rasulu salawatullahi alaihi, fa amara rasulu salawatullahi siddiqa fa kataba lahu ala lawhin min azmin wa dafa'ahu ilaihi. Sai na rasulullahi ya ga sayyidina Abubakar ya rubuta mishi wani abu a cikin kashi. Lokacin ka san ba takarda, sai ya rubuta a cikin wani kashi sai ya bashi, ya ce gashi nan. Walamma hamma bilin sirafi qala lahu annabi alaihi salatu wassalam, mu'jiza kuma ta manzala ta motsa. Lokacin da ya zai juya, sai annabi sallama ya ce da shi wa kayfa bika ya suraqatu idza labista suware kisra, ya kai suraqatu, yaya zaka ji idan ka ji ka ka sanya wannan hula ko kambi na kisra? Kamar yanzu ne a ce ya zaka ji idan ka ji ka a White House kana kan kujerar mulkin Amurka, domin a lokacin Kisra su ne masu mulkin duniya. Faƙala Suraqatu fi dahshatin Kisra bin Hurmus, sai shi Suraqatu ya faɗa a cikin ɗimauta ya ce Kisra ɗan Hurmuzu, don ya ƙara tabbatarwa wannan Kisran mai mulkin nan ko kuma wani Kisran daban. An gane? Sai Annabi sallama ya ce na'am, Kisra bin Hurmuz, shi Kisra bin Hurmuz ɗin nan. Ada Suraqatu adrajahu ko wajadan nasa kada aqbalu yanshiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, faqalahu Annabi sallallahu Suraqatu sai ya dawo Yana dawa sai sa mutane duk sun tawo, an bazamo, kowa yana son ya samu wannan taguwa ɗarin. Sai Suraqatu ya ce, faqala, sai ce irji'u faqad nafadtu al-arda nafadan bahasan anhu wa antum la tajhaluna mabalaga basari bil asari. Faraja'u. Daga sai ce a ku koma, duk inda ya kamata in bincika na bincika, kun san na fi ku sanin inda hanya take, saka ba za ku same su ba. Naka sai suka koma. Sun makatama khabarahu ma'a Muhammadin, ya ɓoye labarin sa da abin da ya faru shi da manzon Allah wa sahabi da abokinsa, hatta aikana annahuma balagal madinata, sai da ya tabbatar lalle sun je Madina, wa asbaha fi ma'amana, sun waye gari a cikin aminci, min udwani Quraishin, sun rabu da Qurayshawa, inda zalika azaahu, sannan sai baza labarin, ya bada labarin, ya faɗa abin da ya faru. Falamma sami'a Abu Jahalin bi khabar Suraqata ma Annabi sallallahu alaihi wassalam, lokacin da Abu Jahalin ya samu labarin abin da ya faru tsakanin Suraqatu da manzon Allah, wa mawqifihi minhu, da kuma matsayinsa a gurin shi, lamahu ala takhazulhi, sai ya zarge shi a bisa abin da ya musu, wato ya tabar da su, wajabanihi, kuma yake ganin kamar yayi abubuwa na ragwantaka, ma'ana bai abin da ya dace ba, wata fuwitihi fursata, sannan yayi wasa da damar da ya samu. Faqala Suraqatu yajibuhu ala malamatihi. Suraqatu dama an faɗa a baya ko mawaƙi ne, mai hankali ne, to shine yake faɗa a cikin hikima ta waƙa akan zargin da Abu Jahalin ya mishi, yake cewa: Aba Hakamin, wallahi law kunta shahidan li amri jawadi istasuhu qawaimu, alimta wa lam tashkuk bi anna Muhammadan rasulun bi burhanin, faman za yuqawimu. Wannan baitin guda biyu yayi, sai ya ce: ya Aba Hakam, ya kai Aba Hakam, Aba Jahal kenan, sunan shi kenan suke ce mashi, musulunci ne mai da shi Abu Jahal, saboda da Abu Hakam ne ai da musulunci ya zo da ya karɓa. Sai ya ce: ya Aba Hakam, wallahi ina rantsuwa da Allah, law kunta shahidan li amr jawadi, da kaga abin da ya faru da doki na, ita suhu qawaimu, lokacin da kafafuwansa suke nutsewa, alimta, da ka sani, walam tashkuk, ba za ka yi kokonto, bi anna Muhammadan rasulun bi burhani, lalle annabi Muhammad manzo ne da hujja, faman za yuqa, ba wanda ya isa yi fito na fito da manzon Allah ko ya ja da manzon Allah. An gane ko? Daratul ayyam dawrataha, fa iza bi Muhammadin allazi kharaja min Makkah daridan sharidan mustatiran bijunhi zulami, mustatiran bijunhi zulami, ya'udu ilaiha sayyidan fatihan tahufu bihi al-uluful mu'allafatu min bid suyufi wa sumrar rimahu. A kwana a tashi sai ga manzon Allah ya je Madina, ya yi shekarun da zai yi guda misali 8 kenan, sai ga shi ya dawo Makka. Mutumin da ya tafi a cikin duhun dare, an kore shi, domin kora ce don bai so ya bar Maka ba, ya tafi a cikin duhun dare, sai ga shi ya dawo a matsayin shugaba, ya buɗe garin Maka da dubban mutane, kowanne da fararen takubba da masu. Wa iza bi zu'ama'i Quraishin ladhina mala'ul arda unjihiyatun wa adarsatan yaqbiluna alaihi khaifina. Sai gashi shugabannin na Qurayshawa da suka cika ƙasa da zalunci da ɗagawa da shishigi, gashi sun fuskanto manzo Allah suna cikin tsoro, wajifi ne yasa aluna hura a fata, sun zo suna neman wato afuwa a gurin manzon Allah akan abin da suka aikata. Wa yaquluna, suna cewa: ma za a saka tasna'u bina, me kuma za ka aikata da mu? Suna jin tsoro, domin a ranar ga manzon Allah, ga dubban mutane ɗaruruwa, kowa da takobinsa, manzon Allah kaɗai shine mai faɗa a ji a wannan ranar. Idan ya ce a yanke kawunansu, minti 1 ba za su ƙara a duniya ba. Ka inda zai ce a cinye su, wallahi sai an cinye su. Saboda haka Ƙuraishawan nan shugabanni suka zo a cikin tsoro da firgici, suka zo gaban manzon Allah suna cewa: to fa, me kuma za ka yi mana yau? Fa yaqulu lahum fi samahatil anbiya, sai manzon Allah ya faɗa musu a cikin irin rangwame da sauƙi irin na annabawa, sai ce: izhabu fa antum tulaqa, ku tashi ku tafi, ba wata matsala, kowa ya je kama gabansa. In ba manzon Allah ba zai wannan? A kama ka, a azabtar da kai,
A kashe sahabbanka, a kore ka daga garinku, a yi maka sharri, ka yi hijira ka bar garin, can ma a bi ka da sharri, a yaƙe ka, duk abin da aka yi. Amma ran da ya dawo ga dama ta samu, suka zo kansa a sunkuye, suna tunanin me zai faru. Sun san cewa a ranar duk abin da ya ce a yi musu an gama. Amma ya ce izhabu fa antum mutlaqa, kowa ya tafi kai sakakku ne ku, ba wata matsala. Inda zalika adda Suraqatu bin Malik rahilatahu wa madha ila Rasulillahi. A wannan lokacin fa Suraqatu da ya ga wannan abu sai ya tafi gurin manzon Allah li yu'lana islamu, dan ya bayyana da musuluncin sa bai ne dai a gaba gare shi, domin tuni ya musulunta ya miƙa wuya. Shi musulunci wato ka miƙa wuya daban, ka sallama baka ja da addini, ka yadda addinin gaskiya ne daban, ka zo kuma ka karɓi kalmar shahada shi ma daban. Qalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslama. To yanzu kuma yana so ya zo ya karɓi kalmar shahada ya bayyana musulunci ga manzon Allah. Wa ma'ahu al-ahadu allazi katabahu lahu qabla 10 sanawatin, sannan a tare da shi akwai wannan alƙawarin wanda ya shi kafin shekara 10. Yana keta sahu sahu, suna cewa me kake so ne? To wuce wuce. Sai ce fa ma zirta ashqu sufufahum, ban gushe ba ina keta sahu sahunsu, hatta ga dautu qariban min rasul, sai na zo kusa da manzon Allah. Wa huwa ala naqati, annabi yana kan dabbas da yake kai. Farafa'atu yadi bil kitabi, in ɗauko hannuna da wannan abin da aka rubuta wa qultu sai ya rasulullah, ya manzon Allah, ana Suraqatu bin Malik, ni ne Suraqatu dan Malik. Wa hadha kitabuka li, wannan shine abin da ka rubuta min. Fa qala rasul alaihi salatu wassalam, annabi sai ya ce udunu minni ya Suraqatu, udunu minni, udunu, kusanto kusanto ya Suraqatu, zo. Haza yawm wafa'in wa birrin, yau rana cika alƙawari ce kuma rana ce ta baiwa. Fa aqbaltu alaihi wa a'lantu islami bayna yadayhi wa niltu min khairihi wa birrihi, na bayyana musulunci na a gare shi, sannan na samu alkhairin sa da irin abin da ya min ya rasulullahi. Lam yamdi ala liqa'i Suraqat bin Malik li rasulillahi ghairu bid'ati ashhurin hatta iktara Allahu nabiyahu ila jawarihi. Annabi sallallahu alaihi bai daɗe ba bayan Suraqat sallama ya haɗu da shi an koma Madina, sai annabi kuma ya zaɓi komawa zuwa ga Allah, annabi ya wafaci. Fa hazina alaihi Suraqatu ashadal huzni, Suraqatu ya bakin ciki mai tsanani. Waja ala ya tara alahu zalika al-yawm allazi hamma fihi bi qatlihi, ya daɗe yana tuna ran da ya tafi yana tunanin wato kashe manzon Allah, min ajali mi'ati naqatin, saboda taguwa 100. Wa kaifa anna nuqad dunya kullaha qad asbahat al-yawma la tusawi indahu qulamati min zufur nabi. Sai gashi a yanzu Suraqatu da za a haɗa mashi duk abin da yake cikin duniya na dukiya, ba ma maganan raƙuma guda 100 ba, bai kai guntun farcen da aka yanke daga hannun manzon Allah ba a idanunsa, saboda ya musulunta ya gane waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine abin da ake so ma mu gane, ka san manzon Allah, ka san girmansa, ka san darajarsa, ka san ba kamar kowa yake ba, ka san annabi ya fi kowa. Wannan shine abin da sahabbai suka fi kowa da shi. Sahabbai sun fi kowa ganin girman manzon Allah. Da haka mu ma yanzu gwargwadon imanin mu shine gwargwadon ganin mu girman manzon Allah. Duk imanin mutum, duk karatunsa, duk iliminsa, in baya ganin girman manzon Allah, to iliminsa da imaninsa sun zama naƙisai, tawayayyu. Allah ka tsare mu. Waja ala yuraddidu qawlatahu lahu kayfa bika ya Suraqatu idza labista siwari Kisra. Sai ya ringa tuna wannan magana da manzon Allah ya faɗa da yake cewa ya zaka ji lokacin da ka dora kambin nan na Kisra, duna an yukhamirahu shakkun fi annahu sayalbusa. Amma kuma a zuciyarsa bai taɓa kokwanton cewa lalle fa abin da annabi ya faɗa masa ya tabbata ba. Summa daratul ayyam dawrataha karatan ukhra wa ala amrul muslimin ila Faruq ridwanillahi alaihi. Ana nan a kwana a tashi har sayyidina Abubakar ya wafati, halifan manzo Allah na farko. Halifanci ya dawo zuwa sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Wa habbil juyusul muslimin fi ahadihi al-mubaraki ala mamlakati Farisa kama yahabbul Isa. Saboda haka sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ringa tura runduna suka ringa buɗe garuruwa, har dai aka je aka buɗe Farisa. Fadafiqat tadukkul husuna wa tahzimul jiyusha wa tahuzzul urusha wa tahzunul ghanaima hatta adala Allahu ala yadayha dawlatal akasirati.
Musulmi suka ringa keta garuruwa, suka ringa tarwatsa rundunonin kafirai, suka ringa kawar da kujeru na mulkin kafirai, suka ringa tara ganimomi, dukiyoyi ga su masu yawa, har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da daular nan ta Kisra akan hannun musulmi. Wa fi zati yawmin min awakir ayyami khilafati Umar, wata rana a cikin kwanuka na kwanakin khilafan halifancin Sayyidina Umar, qadima alal Madinati rusulu Sa'ad bin Abi Waqas, sai ga manzanni na Sa'ad bin Abi Waqas wanda suka je yaƙi suka buɗe wa'annan garuruwa sun shigo Madina. Yubashshiruna khalifatal muslimina bil fatahi, suna yi wa halifan musulmi Sayyidina Umar, suna mashi bishara da fatahi. Wa yahmiluna ila bait mal muslimina wa musalfai alladhi ghanimahu al-ghuzatu fi sabilillah. Sun taho da wannan humusi na ganima da za a kawo baitul malin musulmi. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba. Dama Allah ya riga ya gama, ya raba ganima. In an samu ganima, to za a raba ta gida biyar. Akwai ta manzan Allah, Allah da manzan Allah, akwai ta haka dai. An gane ko? To sai ga su da wannan humusin da za a kawo baitul mali. Falamma wudi'at al-ghanaim bayna yaday Umara, lokacin da suka aje ganimomin nan a gaban Sayyidina Umar, nazara ilaiha fi dahshatin, sai ya kalli wannan tarin ganima a cikin ɗimaucewa da mamaki. Faqad kana fiha taju Kisral murassa'u bidurri, a cikin ganimar sai ga hula ta Kisra ta mulkin nan wadda aka kwaɓa ta da wato diamond, da shi aka yi ta. Wasu yabuhul mansujatu bi khuyudiz zahabi, da tufafinsa wanda aka saƙa da ainihin zare na zinare, saboda isa da mulki. Zinare ake ƙuƙƙullawa zobe zobe, da shi ake kakkamawa ake ɗinka riga da shi. To an taho da ita. Warishahuhul manzuma bil jauhari, sai gashi an taho da ainihin wato jakarsa wadda take a cike da jauhari. An gane ko? Wasiwara kulla zani lam yara la'aynu mislahu ma qaddu wa ma la hasara lahu minan nafa'is al-ukhra. An taho da abubuwansa wanda ido bai taɓa ganin irinsa ba na zinare da azurfa da dukiya da kuɗi da abin da ma mutum ba zai iya faɗa ba. Faja'ala Umaru yuqallibu hadha al-kanz samina bi qadibin kana fi yadihi. Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yadda, ya sa kwagirinsa sanda yana jujjuya wannan dukiyar da hannunsa, bai taɓa ta da hannu ba, yana ganin ta ya taɓa wannan ya ɗaga wannan yana duddubawa. La ilaha illallah. Sun maltafata ila man hawlahu wa qala, sai ya juya akan wani kusa da shi sai ya ce, inna qauman addau haza la umana'un. Sai ce lallai mutanen da suka kawo wannan dukiyar haƙiƙa amintattu ne. In ba amintattu, wannan irin dukiya kuna can wata ƙasa amma ku tarkato ta ku aiko da ita. A lokacin ba EFCC. Ha, da me ya kawo EFCC? Mazambata, mahandama ko? Ya ce inna qauman addu haza la umana, lallai mutane suka kawo wa'annan amintattu ne. Faqala lahu Ali bin Abi Talib, sai na Allah ƙara masa yadda, wa kana hina izan hadirin, yana gurin, sai ya ce innaka afafta fa afat ra'iyatuka ya amiral mu'minina. Sai ce ya amiral mu'minina, ai kai ne ka kame, baka cin hancin da rashawa, baka handama da babakere, dan haka su ma sai suka kame. Ashe kenan idan na sama ya lalace, na ƙasa me za su sai su lalace ko? Laraba suna cewa iza kana rabbu dari biddufi dariban fashimatu ahadid dari kulluhum ar-raqas. Idan mai gida ya zama al'adarsa shine ya buga ganga, to ai mutanen gida ba abin da za su yi, al'adarsu kuma sai su koma sai su yi tarawa ko? Haka idan shugaba ya zama azzalimi mahandami, su ma mabiya sai su zama mahandama. Sai na Ali ya ce masa, walau ta'ata larata'u, da a ce kai ma ka zama ɗan rashawa, da zuwa sun zama ɗan rashawa. Ma'ana da kai ma ka zama mai ɗibar ganima kana kwashewa, su ma da haka za su zama.
Wa huna da al-Faruq, anan ne sai na Umar Faruq sai ya kira Suraqat bin Malik, fa albasahu qamisa Kisra, sai ba shi riga Kisra yace ya sa, ya sa. Wa sarawilahu, ya sa wandansa, wa qiba'ahu, ya sa, wa jubbatahu, ya sa wannan jubba ta sa, ma'ana duk abin nan nashi gaba ɗaya sa. Wa qalladahu sayfu, sannan ya rataya masa takobin Kisra. An gane ko? Min qatahu, duk ya sa mishi. Wa wada'a ala ra'sihi tajahu, sannan ya dora masa kambinsa a kansa. Wa albasahu siwarihi, sannan sai sa wannan abubuwa nasu guda biyu wanda manzo Allah sallama ya ce, an gane ko? Sai shi ma ɗauko sai dora masa akai. An gane ko? Inda zalika hatafa da muslimuna, anan ne fa musulmi gaba ɗaya suka haɗa baki, Allahu akbar, Allah akai kabbara, saboda me? Alƙawarin da manzo Allah yau ya cika. La ilaha illallah. Manzo Allah ba wasa bane. Annabi bai taɓa faɗan magana Allah ya sa wannan magana bata tabbata ba, saboda annabi ɗan gatan Allah ne. Allah bai halicci wani irin manzon Allah ba. Shi yasa ba a yadda ka so wani sama da manzon Allah ba. Duk wanda zaka so, ka tabbatar san da zaka yi mishi yana da alaka da manzon Allah. Duk wanda zaka ki, ka tabbatar ƙinsa yana da alaka da ƙin manzon Allah. Duk wanda zaka bi, ka tabbatar bin da zaka yi masa yana da alaka da bin manzon Allah. Ina fata ana ganewa. Summa latafata Umar ila Suraqatu wa qala, sannan sai Sayyidina Umar ya kalli Suraqatu ya ce, bakin bakin, madalla madalla, a arabiyyin min bani Mudlajin ala ra'sihi taju Kisra. Uairabiyyin, uairabiyyin, ga wani dan Balarabe nan ya tasgiri ko, wanda yake daga Bani Mudlajin, amma yau ga kambun Kisra a kansa. Wa fi yadayhi siwarahu, sannan a hannunsa ga kayan Kisra, ga takobinsa, ga kwagirinsa, ga shi, ga shi, ga shi, ga shi. Sun marafa rasahu ila sama'i, sai na Umar ya daga kansa sama, wa kala, sai ce, Allahumma, ya Ubangiji, innaka mana'ata hazal mala rasulaka, ya Allah, wannan dukiya baka ba wa annabinka ba. Wa kana ahabba ilayka minni, kuma shine mafi soyuwa a gare ka daga gare ni, ka fi son manzon Allah da ni. Wa akrama alayka, mafi girma a gare ka daga gare ni. Wa mana'atahu Ababakarin, baka ba wa sayyidina Abubakar wannan dukiya ba. Wa kana ahabba ilayka minni, shine fi soyuwa zuwa gare ka daga gare ni. Wa akrama alayka, mafi girma a gare ka. Wa adaitanihi, ni kuma ya Allah ka bani wannan dukiya. Fa a'udhu bika an takuna qad a'daitanihi litamkura bi. Allah, ina roƙonka, Allah, ina neman tsari a gare ka, kada ta zama wannan dukiya ka bani ita ne domin ka jarabce ni. Su bayan Allah, duk abin da ya same su ba sa mantawa da Allah. In daɗi ya zo sai su tuna Allah, in wahala ta zo sai su tuna Allah. To nan yana jin tsoro ne. Ka san wani lokacin dukiya jarabawa ce, jin daɗi, duk abin da Allah ya baka wallahi jarabawa ce. An gane ku? Summa lam yaqum min majlisihi hatta qassamahu bainal muslimina, bai tashi ya ba wajen ba, dukiyar nan gaba ɗaya ya raba da ita ga musulmi. Na kaga ba buƙatar EFCC, ballanta na ICPC. Allah ya ƙara masa yadda. Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Malam, ba za a taɓa samun irin sabon manzon Allah ba. Yanda Allah ya zaɓi manzon Allah, haka fa ya zaɓi sahabbansa. Ba haka kawai Allah ya sa su sai na Abubakar suka zama sabon manzon Allah ba, zaɓo su Allah ya yi. Allah ya ƙara musu yadda. Alhamdulillah.